Mun tsaya a kan yadda malam yake mana bayani kan cewa ayoyin da suka gabata a baya ya kamata mu tsaya a kan wasu al'amura a cikinsu, kuma waɗanda za mu fa'idantu da abubuwa masu zuwa. Na ɗaya, shi a ta'ammul ila ahwal ba'd al-khalq lil wusul ila al-yaqin bil yawm al-akhir. A ta'ammul, lura, ila ahwal ba'd al-khalq, zuwa hali na tsaron halitta, lil wusul ila al-yaqin bil yawm al-akhir, ba dan komai ba, dan idan ka kalli yadda halitta ta faru a farko, to a ƙarshe za ka iya saduwa zuwa lallai ubangijin da ya fare ta a bayan babu ita shi ya isa ya sake mayar da ita bayan ya rasa da ita. Na abubuwa ne guda biyu, amma a zaton na ga na farko ya fi wahala. Na farkon shi ka ƙage abu bayan babu shi, ka ƙage abu bayan babu. Na biyu, sai ka zo ka rusa wannan abu, ka mazzaƙa shi, ka kararraya shi, ka zama da shi gari. Shin idan na ce ka sake mai da shi, za ka iya ko ba za ka iya ba? Za ka iya mai da shi ko? Jamil, to wanne ba wahala? Na farko, ka kage shi bayan babu shi, saboda ka ta kayan amfani da fikira mai tsayi, ka daɗe, ka yi ka rusa, ka yi ka rusa, ka yi ka rusa, tun bai yi yadda kake so ba har ya zo ya yi yadda kake so. To da ka rusa shi kuma a ce ba za ka iya sake ba kasa ba, ba zai yi. Wannan inda shirkan Larabawa suka bata kenan, suna ganin cewa ta yaya za a ce za a tashe mu bayan mun mutu? Zai yi a nazariyar shi ne abin da sai ya ce Allah madaukakin sarki ya faɗa: qul siru fil ardi fanzuru kayfa ba da al khalqa thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Shi Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa, ya ce ku yi tafiya fil ardi, a bayan ƙasa, fanzuru kayfa ba da al khalq, ku duba ya Ubangiji ya fara halitta. ثم الله ينشئ النشأة الآخرة, sannan Ubangiji ya fara da tashi na ranar lahira. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Ubangiji mai iko ne a bisa dukkan komai. Kaga a nan ana nuna mana cewa yadda ya faru wannan abun bayan babu shi, to mai iko ne ya sake mayar da shi saboda a haɗu a ranar lahira dan a yi wa al'umma hisabi. Amma yana iya yiwa idan kana gida ba za ka iya gane haka ba, amma yayin da ka bar gida kake tafiya wancan gari, wancan gari, wancan gari, za ka iya ganin haka. Da kuma Ibn Ashur, babban malamin da na tafsir Ibn Ashur, yake cewa fa inna ma amru amara bisayr fil ard, Ubangiji ya yi umarni a yi tafiya a bayan ƙasa, da anna sayra yubni ila ra'i mashahadatun jumma, domin tafiya tana nuna wannan matafiyin ya ga abubuwa masu ɗimbin yawa, min mukhtalafil ardina, daga mabambantan ƙasa, daga can je can, daga yaran su ba iri ɗaya ba. Kai ko a cikin ƙasan ne ma yaran ɗaya ne, amma sai kaga in ya matsa wancan gurin a cikin ƙasar, ga shi yaren iri ɗaya ne, amma wani abin in ya faɗa wani a cikin su ba zai iya ganewa ba. Kamar yadda mutum ya kasa ba Sokoto, idan ba Sokoto ne ma wata Hausa, ba za ka gane me yake nufi ba. Ga shi dai Hausa ce, kuma ba kai saka ce ba Hausa ba ce, kuma tasu ma ita ce tsantsar Hausa, ita ce tsantsar Hausa, na'am, ita ce tsantsar Hausa. Me yasa muta mai zama ita ce muta ma ai karɓaɓɓiyar Hausa ake ce ma karɓaɓɓiyar Hausa? Wacce ba ita ce ai ta asali Hausa tatacciya. Mu ba karɓaɓɓiyar Hausa ce, saboda me? Saboda istimari lokacin da suka zo a Kano suka zauna, har aka ambaci wani gida da suna gidan ɗan Hausa, ko ina jin ya sa ta. To saboda haka ƙa'idojin da ya Suka ƙirƙirar wa Hausa kalmomi da kuma a sunan abu ne ba yare zan ce ba. To yaren mu kenan, an ce yare ai ya haɗe a da harshe. To na iya cewa harshe, amma ba na karin harshe, karin harshe da yake a nan ya zauna kuma da nani ya saba, sai ya zama ya gina ƙa'idojin Hausa a kanta. Amma ya ba duk littafi, ko da ba Sakkwace ne zai yi littafi, ba zai yi da Hausa Sakkwatanci ba. In ma bai san irin Hausar karɓaɓɓiyar Hausa ba, to za a ga ya kai wa masana sun gyara masa. Amma an da ta sai waye zai karanta? In ka karanta ne za ka gane? Ba za ka gane. Sai iya su iya na wannan mantika su za su iya fahimta. Amma ba zai yi tijari, amma yana buga shi da karɓaɓɓiyar Hausa, to duk duniyar da Bahaushe yake da duk duniyar da mai koyon Hausa yake zai iya karantawa kuma ya fahimci me ake so a gane. Wannan shi ne abin da Ibn Ashur yake faɗi. Za a ga abubuwa da yawa na daga duwatsu da ƙoramai da sauran gasunan kala-kala daban-daban, kuma sannan ya wuce ta gidaje na al'amura na mutanen da suka zo gabanin shi, sannan ya ga yanayi na rayuwa, idan ya ga inda aka kawo mara abinci, in zai kwana 10 da yunwa bai sai ci wannan abincin ba, dan yana ci ya san amai da yana iya yiwa ya masa biyan mutuwa. Amma su waɗanda suke tare da shi kuma suna ci, suna tanka baki, suna tanke kwano, har in ya kare masu ce a ƙaru. Yanzu in ka je China, ka je irin ba halal restaurant ba, shi halal restaurant irin nasa, in ka je duk irin kaya ne na a yanka na musulmi da komai. Don ka je irin nasu shakulan ba, a kama tsutsa da yan ƙananan kyanke, sannan kaga suna loma, suna cinya, suna ce a ƙaru. Al'ada ke تختلف من مكان إلى مكان آخر, tana caccanja daga guri zuwa kuma haka da ke sa akan wannan. Su ma idan sun zo suka ga kamar da tuwo kamar da an sa a ƙwarya, an tartartar, an dunkule shi gobe ana kyaftin nan a dawo, ba za su iya ci ba. Dan ya ce na iya yiwa ya zama masa guba. Haka rayuwa ta babu al'itibar bi ahwal as-sabiqina min al-umma, lura da al'amuran da al'ummar da suka zo gabanin ka suka tsinci kansu a ciki. Ka lura da mai kyan ka aikata shi, mara kyan ka nisace shi, ka guje shi. Shi ne kawai hikima da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya dinga kawo mana kissoshin annabawan da suka gabaci annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba dan ka karanta ka ji daɗi ba, ba dan wuraren tafsiri an ce an zo suratul Yusuf sai ka gurin yana shiga maliyana, saboda kawai ya je ya ake soyayya yi mana tsakanin Annabi Yusuf da Zulaiha, ji daɗi, ji daɗi, saboda rai da ka sani ina son harkar soyayya, ba ka taɓa rai raba rai na namiji da na mace shi muke. Wani ma sai ka ba abin da ya shafe shi da kuɗi, amma soyayya a haɗu na fate fatan fatan na ta yayi zai zama duk wanda ya je ɓata da nasa, shi zai zo ya karanta masa shi haka za ka ba, haka za ka ba. In ka kusa sai ka balle, sai ku sake haɗewa. In kuma ka je kai saboda shi ƙwararre ne a kan harkar, sai ka samu bakin zara. Amma ga mutum ya je ya ga da yana cikin damuwa, ya kasa cin abinci, washe gari ya kasa shan shayi, kuma ya kasa gaya wani saboda abin yana ƙona mar, amma yana ɓancin na abokin sai shi habawa ne. A san ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, dan ɗauke maka wuta, dan yi mata kaza, in na ɗauke wutan ne lokaci kaza za ta fi ka, in ba ka yi mata ba, dan yi mata kaza za haka, sai ka kuma ya dawo yana farin ciki.
Saboda shi area sa ce wannan mahir ne a wannan ɓangaren. Saboda haka sai dai a ɗaga masa hannu a kuma sara masa. Saboda haka duk wata hikaya da kissa ta zuwa Alƙur'ani ba Allah yana gaya mana don mu ji daɗi ba ne kawai. Al-maqsud abin nufi da ita in izina mu'azzu abin da yake na alkhairi ne a cikin kwaikwaya, abin da yake na sharri ne mu nisace shi. Duk abin da ‘yan uwan Annabi Yusuf suka yi masa a ƙarshe da ya ce, an ga cewa ya yi abuwa bayan dukkanin abin da ya faru a tsakaninsu ya san shekan ne ya shiga ya aikata wannan abu. Wannan wata nukuta ce muhimmiya. Yi musu abuwa, ya karɓe su, ya ci gaba da abin da suke tare da cewa sun so su kashe shi. Kai ba ma sun so ba, dan sun tafi akan sun kashe shi. Domin kai ne za ka iya. Kana hawa akan wannan kujerar ba kuma shi ke nan ba. Sai dai wanda ba ku yi arba ido da shi ba, ba sai ya tafi kiyama ba. Ai sai ya tafi. Sai dai Allah ya yi akwai kwanansa a gaba. In an magana ka sai ai rama cuta ga mutunci a ibada ko haka ba wasu yake cewa. Rabbuna ya ce. An tariqu ta'ammul atharuhum al-baqiya. Ya zami mu lura da al'amuransu ta bin hanyoyin abubuwan da suka bari a rayuwarsu allati tuka qissatuhum, wannan da aka ba mu labarin kissarsu, kuma hakika ta tarihi ta tabbatar da wannan abu. Allah subhanahu wa ta'ala irin sunnarsa suka yi ba daidai ba ya azabtar da su, waɗanda suka yi daidai in ba su kyakkyawan sakamako. Shi ne Allah madaukakin sarki ke cewa qul siru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qabl kana aktharuhum mushrikeen. Yace ya musu ya sallallahu alaihi wa sallam, siru fil ardi, sun tafi a bayan ƙasa su duba kaifa kana aqibatu alladhina min qabl, yaya ƙarshen waɗanda suka zo gabaninsu ya kasance, ya ƙarshen su ya kasance. Kana aksaruhum mushriki. Kaga a nan ba ana magana a kan mu'minai ba ne. A ƙarshen ayar za ka fahimci haka, za ka kira ki ya ce kana aksaruhum mushriki, da yawansu mushrikai ne. Idan ƙarshen nasu bai kyau, to kai ma dan kada ƙarshen ka ya zama bai yi kyau ba, to ka kalla ka isa shi wannan abu. Haka nan a wata ayar da man sai ke cewa awalam yasiru fil ardi, shin ba kwa yi tafiya a bayan ƙasa ba? Fa yanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, ku yi duba yaya ƙarshen waɗanda suka zo gabanin ku ya zama. Kanu ashaddu minhum quwwatan, su na bayan da suka zo sun fi ku ƙarfi. Adawa, samudawa sun ce za su je su bani su gida a titi duk kana ne kai ma ka yawa da hannunka da su da gida. Kuma sannan ina injin da za a ba ku da hannu suke yin wannan. Na faɗa a Masar, a haram ɗin nan da kake ganin sa ka gaba nan sa kuwa haka. Wani wannan a tsaye ya fi tsaye, a tsaye ya fi tsaye. Kuma a inda suka yi abin ba a haramat ɗin, a inda suka yi shi, an ce daga inda suka riƙa sassako bulan, shi ma dutse ne suka sassaƙe suka bulan da shi ya fi kilomita 50. Wannan fa an ce tun gabanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, gabanin Annabi Isa. To gaya min da jirgin da aka yi, gaya min da motar da aka ko gaya min da alar da zartar da aka riƙa sa wannan dutsen. Kuma dutse ba irin gonar dutse ba ce nan da in ka taɓa ya za ka ina wani ba ƙasa ba ce wannan dutse. Saboda tsabar ɗaukan shekaru ma za a ga yana ta siɗewa, ina ta siɗewa, ina ta siɗewa, ina ta siɗewa. Yanzu kai ka haɗa ƙarfinka da nau'in mutane, an kai ƙarfinka yanzu na mutane.
Ƙarfinka na inji ne, ƙarfinka na babur ne, ƙarfinka na inji ne, khalis. Saboda a zamanin da ka zo, Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe al'amura na rayuwa ga baki ɗaya. Saboda haka yake gaya musu haka. Wa asarul arda, in noma ce ma sun bi su. In noma ce sun bi su. Kai dai ka san mutumin da aka ce Annabi Adam an halicce shi a bisa kamun 40. Tsawon Annabi Adam zira'i 40. Da shi da jama'arsa da waɗanda suka zo a bayansu, a bayansu, a bayansu, a bayansu, ga yamu a zama ɗaya mutum da zai shige buhun shinkafa ɗaya ba. A ba ma ko ba za ta zama ɗaya ba. Ba za ta zama ɗaya ba. Wa amaruha, Allah ya ce wa amaruha, suka gyara ƙasa, suka yi mata tazina, suka ƙawata shi nan ko'ina abun sha'awa, aksara mimma amaruha, fiye da yadda kuka raya. Duk wannan mushrikan Laraba ake gaya wa wannan lokaci. Mushrikan Laraba ake gaya wa wannan lokaci. Yadda su suka ƙawata garuruwansu, wa'yancan ɗin su su ƙawata ba. Wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, ana nan ana nan sai manzannin suka riƙa zuwa musu bil bayyinat, da gaskiya, cewa Allah ya ce ku daina bauta wa gumaka, ku dawo ku bauta wa Allah shi kadai. Fama kana Allah liyazlimahum. To ba da suka kira su sai suka ki, suka riƙa yi ma annabawan izgilanci, suka ki. A ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar musu da irin azaban da ya ga ta fi dacewa da su. Wasu kaga iska aka aiko da ɗibiya mai laushi, mai laushi, irin ta asuba ɗin nan ba sai kana ana kiran sallah ba sai ka sake jan, sai ta ma fi a gefen kunnenka, sai ka sake jan bargo ka ce sai an kira na biyu za ta yi. Irin da aka aiko amma mai tsananin ƙarfi, suna ganin ba wanda ya isa, ƙarfin siyasa, amma ka tarka watsi da su tana ɗaga sai ta yi kwalkwala da mutum sannan ta zo ta damfara shi da ƙasa. Kaga hannu ya yi can, ƙafa ta yi can, kai ya yi can, gangan jiki ta yi can. Sun haɗa da fashin Ubangiji, Allah ka kiyaye. To kama kana Allah ya zalima, Ubangiji bai tabbata cewa ya zalunce su ba a bisa sakamakon da ya musu. Walakin kanu anfusahum yazlimun. Su suka zalunci kawunansu haka. Saboda sun yi sun umarnin Allah, sun musu ne su ne zuciya. فقد أرشد الآية إلى ضرورة النظر إلى في أحوال الأمم وآثارها الخاصة بالقوة الحربية. Haka ishe wannan aya ta nuna mana mahimmancin dubawa da kallo zuwa halayen da al'ummar da suka zo a gabaninmu suka tsinci kawunansu da kuma abubuwansu waɗanda suka keɓanta da su dangane da ƙarfi na yaƙi, in sun haɗa za su fita yaƙi, da irin kayan da suke tanada na yaƙi, da kuma kayan da suka tanada irin na noma da makamancin waɗannan abubuwa. Amma a ƙarshe yaya al'amarinsu ya kasance? Sun samu rabauta? Amsa ita ce su samu rabauta ba, saboda sun saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jim abu na uku, tahzir lahiq min an yusibahu ma asaba sabiq. An ma gargaɗi kai allahiq, kai da ka zo yanzu da za ka riski na baya, to an ma gargaɗi da ka guji hanyar da waɗanda suka zo a baya, hanyar nan da suka bi da suka sha wahala ba su dace ba har Allah ya zartar da su, to kai ka guji wannan hanya, kar ka yi ta. Amma ya aka yi malamin ya fahimci haka? Sai ce ai Allah madaukakin sarki ya faɗa: qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu al-mukazzibin. Qad khalat min qablikum sunanun, sunna ta Allah ta gabata ga al'ummar da suka zo gabano.
Sunna ta Allah ta gabata da al'ummar da suka zo gabanin. Fasiru fil ard, ku yi tafiya a bayan ƙasa. Fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, ku yi duba ku ga yaya ƙarshen masu ƙaryata Allah subhanahu wa ta'ala ya zama. Shi a lokacin duk da wayannan asar suna nan, akwai Sodom inda aka halakar da mutanen Annabi Lut. Sun ce suna wucewa kuma suna gani, annabi yana ba su labari. Akwai har yanzu akwai irin sauran wa'annan abubuwa. Har yanzu akwai wasu malamai professors ɓangaren Islamic studies da suka haɗu suka yi wani fim mai suna Ardul Anbiya. A duniya suka kekewaya dukkan garuruwan da annabawa suka rayu da kuma irin wayannan kayan na tarihi, duk suka je suka ɗauko su. Ina ga kowa ya shiga YouTube kuma shiga Google ya sa Ardul Anbiya, zai fito masa da wannan abin, zai gani ƙasashen nan kaf inda annabawa nan suka yi rayuwa, sai da suka bi da irin gidajen da irin wuraren da suka yi rayuwa da irin kaburburansu da irin ɗakunansu da irin gadajensu, duk suka ɗauka suka sa suke nuna wa duniya. To saboda haka sai Allah ya ce fasiru fil ard, in tafiya a bayan ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, ko ga yaya ƙarshen masu ƙaryata Allah, masu ƙaryata manzannin Allah, yaya ƙarshen su ya zama. Ƙarshen su ya zama ba kyau. Ƙarshen su ya zama ba kyau. Kamar yadda shi ne adatul lahi ta'ala bin an yaf'ala billahi mislu ma fa'ala bis sabiq. Al'ada Allah, idan wanda ya zo a yanzu ya yi irin abin da na baya suka aikata na saba wa Allah, to Allah ba zai ji kunyar yi maka irin abin da ya musu ba. Allah ba zai ji kunya ba. Allah ba zai ji kunya ba. Inna Allah la yastahi an yadriba masalan. Malamai da yawa suna cewa kunyar ba kunya ake yi. Baya bari, la yatu baya bari. Saboda kunya ta ɗan adam ce, jikin ɗan adam aka san kunya. قال البغوي، إمام البغوي يقول: قد وسلفت من سنن من كان قبلكم من الأمم الماضية الكافرة بإمهالي واستدراجي إياه حتى يبلغ الكتاب أجله. Yace waɗanda suka zo gabaninku sunna ta Allah ta tabbata a kansu, waɗanda suke kafirai ne, amma na kawo musu da kai, na yi musu talala, amma duk ba su gane ba, ba su dawo kan hanya ba, har sai da ta kai Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da su. To irin wannan abin ake so mu Allahi kun da muka zo a baya, to mu lura kada mu irin wannan tabar. Amma in mun bi sunnar Allah ba ta canja ba, za ta canja ba. Sunnar Allah ke ce. Akwai ta azaba, akwai ta alkhairi. Duk wannan ana faɗa maka ne akan waɗanda suka saba wa Allah, suka saba wa manzannin da Allah ya. Saboda haka sakamakon su shine azaba, a dammar da su, a halakar da su. Amma waɗanda suka yi aiki na gaba, sakamakon su ne aljanna. Allah ya sa muna da shi. Na huɗu, tasbit awliya'ullahi ala al-haq, tabbatar da bayin Allah na gari akan gaskiya. Duk wanda yake bawa ne na Allah na gari, tabbata Allah ne tabbatar da shi akan gaskiya. Kuma wallahi ko da wancan bawa azzalimi ya ki yadda, wallahi shi sai Allah ya halakar da shi, kai kuma sai ya tabbatar da kai. Saboda mai sunna ce ta Allah, kamar yadda muka faɗa a baya. Amma sai ce da wani dalili za mu fahimci haka? Sai ce ai Allah ya ce: وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها. Allah ya ce mun gadarwa mutanen da ake ganin masu rauni ne, masu rauni su ne raunana a ƙasar, ba su isa komai ba, su ne ƙasƙantattu, ba su da wani ɗaukaka a cikin ahalin garin.
Baya suke kuma saboda ƙiyayya a kansu ma kullum aiki kaskantacce ake sa su, shi ne aiki. Ba su daga cikin daraja uliya, ba su ta farko kenan, ba su daga cikin mutawassita na tsakiya kenan. Kullum su ne ayyaha shara, duk wani abu na kaskanci shi ne aiki su. Amma Allah sai ce mun a ƙarshe su muka gadarwa mahudar rana da mafaɗarta. Me yasa? Saboda su ne akan gaskiya. Wannan nan ana Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana cewa in kana kan gaskiya kar wani abu ya razana ka ko me shi, kai za ka yi nasara. Ga shi ya ce mahudar rana, mafaɗar rana muka gada musu allati barakna fiha, wannan da muka yi albarka a cikin da shine bilad Sham. Saboda ni'ima da yake bilad Sham, irin su Lebanon yanzu kenan, Suriya, Jordan, duk waɗannan ƙasashe a da su ake kira da suna bilad Sham. Wuri ne mai ni'imar gaske. Allah ya ce mun gada musu ita. Fa tammat kalimatu rabbika al-husna, kuma muka cika kalmar Ubangijinka mafi kyawu ala bani Isra'ila, a bisa bani Isra'il, bima sabaru, ba da komai ba saboda haƙurin da suka yi, saboda juriyar da suka yi. Wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu, muka yi tadamiri, muka rusa, muka kharraba, muka lalata abinda Fir'auna da mutanensa suke aikatawa na daga gine-gine, benen gaki ga suna saboda kakai, saboda a isa irin ta Hamana, ba ma Fir'auna ba, Hamana. Ba umarni suka yi akan cewa a gina ne, a gina musu bene ba. Dan ina iya yiwuwa a benen nan na in gano Allah Musa, saboda haka zai yaƙi Allah Musa, shi ke nan ke gashi shi ya gama da shi. Kuma sai da aka yi aka gina benen mai tsayi, kuma ya hau da shi da makarrabansa. Bayan ya hau, benen ya wuce, amma da ake Allah istidraji baya gaggawa, sai ya faɗo. Da ya faɗo dan kawai a ƙasa ya faɗo, ya cike kafafuwansa, ko targaɗe bai ba. Amma a cikin an samu waɗanda sun wani sun karkare, amma shi dan ya sake gane cewa shi ma fa shi mataimakin Allah ne, tunda Fir'auna ya ce Allah ne, ba ya faɗa ma ana rabbukum al'ala ya faɗa. Duk da ya ƙananan Allah ku je ku tarauta musu, amma ni ne ba shi ne babban Allah, shi kuma Hamana shi ne mataimakin Allah ko. Saboda haka ba Allah, Fir'auna Hamana ne zai hau kujerar Fir'auna, ya zama shi ne Allah. In canje ya zama ko ciwon kai. Ko da haka waɗannan gine-ginen da zira'a gonar da gyara ƙasar da suka yi duk sai aka kaɗe su. Kaga hikima ta Allah, duk sai aka kaɗe su, aka fidda su, suka tafi can gindin, suka ba Annabi Musa da mutanen gindin kogi ko suka bakar aka halakar da su a nan. Su kuma Annabi Musa da mutanensa suka dawo suka kwashi gani, suka kwashi gani. Saboda haka a nan kaga raunanan ne kada ya riƙa kallon rauninsa, ma'ana akan gaskiya yake, amma ban ba akan gaskiya yake, wallahi da raunin zai mutu, da raunin zai mutu. Amma ana gaskiya yake, lazim ana nan ana nan sai Allah ya canja sama ta da ƙasa, ƙasa ta koma sama. Saboda suna Allah shi kamar da ya faɗa. Wani irin wahala ne Fir'auna a bai ba wa mutanen Annabi Musa da Annabi Musa ko da saboda su bani Isra'ila kawai, su kuma kin ba, saboda haka bani Isra'ila ba ƴan ƙasa ba ne, ba ƴan ƙasa ba ne. Saboda haka sun fito daga Bilad Sham, sun fito daga ita Isra'il da yanzu ke na Palestine, nan ne ƙasa sun fito sun shigo. To saboda haka tunda sun shigo, dan me za su zama su ne masu ƙasa? Haka aka azabtar da su. Amma da yake Allah mai hikima ne kuma sabura ne, ya farkutar da su.
Ta kai ta kawo an halakar da su, kuma an gano wa da Annabi Musa da mutanensa wannan ƙasar. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salati goma ga Allah ya tabbatar wa annabi wasila da fadila fil jannati, sahabatu rasul, Allah ya kara musu yadda, auliya Allah, Allah ya kara musu karama, iyayen Allah ya saka musu alkhairi, karanta musu Fatiha. Malam da malam babba, Allah ya kansu, Allah ya gafarta musu. Iyayen da iyayen iyayen da kakannin da kakannin kakannin mu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya min ladun adam ila yau, Allah ya kansu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma in za mu kawo, Allah ya sa musu a imani. Karanta musu kul huwallahu. Akwai Bashir na loko ga mahaifiyarsa ta rasu, Allah ya kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya saka ta da manzon Allah, Allah ya shafa sayyi'ata, Allah ya tabbatar da hasana, Allah ya sa can zakuna, Allah ya sa can zakuna. Su kuma ƴaƴanta Allah ya haɗa kawunan su, Allah ya haɗa kawunan su, albarkacin annabi da Alƙur'ani. Karanta mata kul huwallahu uku bi niyyati khatmul Qur'an, Allah ya sa su mun dawo gare. Bismillah. Marasa lafiya na musulmi gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ka sanya lafiyar musulmi ya gare ka. Ubangiji, wannan zazzaɓi da cututtuka da suke damun al'umma, Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana sauƙi. Ya abu sha ɗaya. Bukatun mu zahiran wa batinin, sirran wa jaharan na alkhairi, Allah ka san su, Allah ka amsa mana. Kishiyar su, Allah ka canja mana su zama alkhairi. Masu yi mana wasu shi da yi musu addu'a kan bukatun su na alkhairi, Allah ka biya musu. Albarkacin annabi da Alqur'ani. Alam nashrah. Allah ka ji ƙarshen al'amuran duniya da lahira. Yadda muka tara nan, Allah ya tara mu a gidan aljanna. Abin da yake ya dame mu, Allah ka yi mana maganin sa. Abin da yake ya fi ƙarfin mu, Allah ka samu ƙarfin sa. Hali da al'umma ake ciki na kunci na rayuwa, Allah ka yaye mana. Allah ka buɗa mana, Allah ka farfaja mana, Allah ka wasa mana, Allah ka ciyar da mu, Allah ka shayar da mu, Allah ka tufasantar da mu, Allah ka rufa asirin mu duniya da lahira, Allah ka sace mu duniya da lahira, Allah ka yi mana arzikin da babu talauci a bayansa, Allah ka yi mana arzikin da babu talauci a bayansa, Allah ka yi mana arzikin da babu talauci a bayansa. Ya Razzaku sha ɗaya. Allah ka kiyaye gabanmu da bayan, Allah ka kiyaye damanmu da hagu, Allah ka kiyaye saman mu da ƙasar. Dukkanin abin da ke cutarwa a bayan ƙasa, Allah ka kiyaye mu gaban cutarwarsa. Da ila da falaki da nasu. Bismillah. Allah ka shirye mu shirin addini, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon nisantar ta. Duk lalacewar zamani, Allah ka bar mana. Duk lalacewar zamani, Allah ka bar mana. Allah ka shirye mu, ka shirye bayan ka shirye bayan bayan. Allah ka shirye mu, ka shirye bayan ka shirye bayan bayan. Wannan tafiya da ake ciki, Ubangiji ka kiyaye mu gaban ɗora wa sahabban manzon Allah magana. Allah ka tseratar da mu, Allah ka tseratar da mu, Allah ka tseratar da mu gaban cin mutuncin waɗannan bayan naka na gari. Ubangiji ka tseratar da mu. Allah ka kiyaye mu gaban sanya mana kokonto a cikin sahabban manzon Allah. Allah ka tseratar da mu albarka annabi da Alqur'ani. Su kuma masu yi, Ubangiji ka shirya da su, Allah ka ganar da su, Allah ka shirya da su. Allah yana ga mana tilka ummatu qad khalat. Na ɗaya ke qad khalat, ta tafi. Ko an taɓa shi an mutu an dawo? Qad khalat, khalas, jafal qalam, an rufe bayan ne. Na biyu sai ce laha ma kasabat, abin da duk ta aikata yana kanta.
Ya Ubangiji, mun gaskata haka, don ko yanzu abin da duk wanda ya mutu, abin da ya aikata mun tabbatar yana ne. Yana ne. Walakum ma kasabtum, can ba a rufe bayan su. Sai shi walakum ma kasabtum. Abin da kuka aikata shi ne nan, kan wala ta zuwa ga da wuce da uku. Kuma abin da ya aikata shi za a tsaye da shi a tambaye shi. Sai kuma ya rufe mana wala tus'aluna amma kanu ya'malun. Ba za a tambaye mu akan abin da suka aikata. Ba za a tambaye mu. To kai yanzu da ka zo ka kama sai da Muawiya kana zandama wa uwarsa da ubansa a shari'a. Za a tambaye ka wannan ko ba za a tambaye ka ba? Ya ka tsaya ko daga nan? Za a tambaye ka ko ba za a tambaye ka ba? Ka ja wa kanka ne. Za a tambaye ka. Lazim. Ka rayu da shi. Ka ji daga gare shi, ya ji daga gare ka. Me ma? To me yasa ka zage shi? Annabi ya yi mu hani gaban zagin mumin, kwaman mumin. Kwaman mumin, annabi ya yi hani gaban zagi. To ya wayancan manya-manya, wanda duk inda kalmar la ilaha illallah ta shiga suna da sakamako. A mai tsallake, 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 tabbatar su. Duk mai yin wannan yana cikin haɗari, ko ya sani ko bai sani ba, yanzu ya sani. Yana cikin haɗari. Kai ne dama, kai an ce ba za a tambaye ka abin da ya faru tsakanin su. To ka kiyaye wannan. Wannan kuma shi ne dalilin da malamanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, suka ce wal kaffu amma shajara bainahum. Ka kame ga barin abin da ya afku a tsakaninsu. Allah ya rubuta su abu ya Annabi ya ce ga masu gaskiya, ya ce waɗanda alama kaza da kaza da kaza ta bayyana a kansu su ne ba su da gaskiya. Nukta ta ɗaya. To nukta ta biyu da ya ce ga masu gaskiya, ga kuma waɗanda abu kaza da kaza da kaza akwai a kansu su ne marasa gaskiya. An gane? Jamil. To ya ce ka gaya musu magana? Ya ce ka zage su? Ya ce ka ci mutuncinsu? Duk bai faɗa ba. Ai jelar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Mutanen da suka zauna da annabi suka ji ƙanshin annabi, ya ji ƙanshin su, ya yi magana da su, suka yi magana da shi, ya ba su umarni, suka cika umarnin nan. Ya za a yi ka kwatanta darajar ka da tasu? Zai yi? Yanzu akhir, akhir, akhir haga na daga cikin sahabbai wanda a ce ya ga manzon Allah ido da ido, bai iya mayyaze komai ba, yaro ne ƙarami, kaddara ce ɗan shekara 2, amma ya ga manzon Allah da idansa, kuma da ya girma ya zama musulmi, kuma ya mutu da la ilaha illallah, darajar ku ɗaya da shi? La. Ba darajar ku ɗaya ba. Ya ma nisa wannan tuni, tafiyar ku ba ɗaya ba ce. Saboda haka mun kawai shawara ce, kuma abin da muka gani muke ganin ba daidai ba ne. Ba fa za a iya sa zare da allura a ɗaura bakina ba ni shi muke. Saboda fahimta ce, fahimta ce. Ha, yanzu fahimta yan Ahmadiyya ba ta suka yi, akwai Ahmadu Gulam ba shi ne hatimur nabiyina zai zo nan gaba. Fahimta su ce. Fahimta su ce. To shi kenan dan fahimtar sa ne ya hana wanda bai fahimci haka bai ce ƙarya kuke yi, Annabi Muhammad shi ne shugaban annabawa. Sai su taso sai za su kashe shi ko su ci mutuncin sa ko su zage shi. A'a, ai su suka zo da gari, su suka zo da wani bakon abu. Da Alƙur'ani da hadisi duk sun nuna mana Annabi Muhammad shi ne ƙarshe. Haka ne? So su suka zo da gari, su suka zo da sabon abu. Mu kuma muna kan atik, alaikum bil atik. Muna nan akan abin da magabata su. Duk girgiza, Allah zai ba mu akai albarkan manzon Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.